لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Alhamis, 22 ga watan Jumada Thani a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 1 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan darasi namu na Kitabut Tauhid daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Ɗorayi Babba a cikin birnin Kano. A yau insha Allah za mu yi darasi na 29. Malam ya ce babun, wannan babi kenan, qaulullahi ta'ala, dangane da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Wa minan nasi, lallai daga cikin mutane, man yattakhidhu, akwai wanda yake riƙar andadan, wasu kishiyoyi, min dunillahi, koma bayan Allah. Kalmar andad jam'i ne na niddu. Niddu shine annadhiru washabihu wal mathilu, kini, makamanci, abokin tarayya ko kwatankwaci. To shi Allah bayi da kini wanda yake daidai da daidai da shi, sannan bayi da makamanci wanda yake kamarsa, sannan kuma bayi da kwatankwaci wanda ke yin komai irin nasa. Ubangiji duk bayi da shi, kamar yadda ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kar ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kun san shi bayi da kishiya. To daga cikin mutane akwai waɗanda suke son Allah au suke son kishiyoyi irin son Allah. To abinda wannan aya take nunawa shine yana daga cikin inda shirka take shiga cikin soyayya. An gane ko? Soyayya ibada ce, ƙiyayya ma ibada ce. Don haka dukkanin musulmi ya sani, ba ka yin so sai inda Allah ya ce ka yi, don so ibada ne. Ba ka yin ƙi sai inda Allah ya ce ka yi, don ƙi ibada ne. To haɗa Allah da wani cikin soyayya shi ma shirka ne. Yana daga cikin inda shirka take shiga, haɗa Allah da wani cikin soyayya. Wajibi ne akan kowa ya so Allah so na ƙolin ƙoli, sanda babu wanda kake wa irinsa. An gane ko? Ka kaɗaita shi a cikin wannan soyayyar, kada ka haɗa shi da kowa, kada ka kwatanta shi da kowa subhanahu wata'ala. To shine aka samu waɗansu ba haka ba, suna yin soyayya ga wani Allah irin soyayyar da Allah kaɗai ake wa irinta. Kaga sun yi shirka ta soyayya. Shine abin da malamai suke kira da shirku mahabba, shirka ta soyayya. To shine Allah yake tsawatar musu anan. Lallai daga cikin mutane akwai waɗanda suke son wasu abubuwan kamar yadda ake son Allah. Duk da malamai sun yi tafsiri guda biyu ga wannan ayar, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙar waɗansu abubuwan koma bayan Allah, suna son su irin yadda su kuma muminai wannan soyayyar Allah suke wa ita. To a wannan tafsiri na farko kamar yana nuna su waɗannan kwata-kwata ba sa son Allah, wani Allah suke so, amma san da suke wa wani Allah irin san da Allah ya kamata aiwa. A lokaci guda kuma sai Allah ya ce su kuwa muminai Allah suke so kaɗai, ba sa haɗa shi da kowa ta wannan fuska. Wannan tafsiri ɗaya kenan. A tafsiri na biyu, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙar waɗansu abubuwan na daban, yuhibbunahum, suna ƙaunar su, ka hubbillahi, ai Ka hubbil mu'minina Allah, suna ƙaunar waɗannan abubuwa daidai da ƙaunar da muminai suke wa Allah. Abin nufi, su ma suna son Allah, amma kuma su ne wa wani Allah irin soyayyar da suke wa Allah, sun haɗa shi da su. To anan ne shirkar ta fito. Sun daidaita wani Allah da Allah cikin soyayyar Allah. To anan shirkar ta fito. Da haka a wannan fassara ta biyu an tabbatar musu da suna son Allah. Ina matsalar ta fito? Haɗa Allah da wani a cikin soyayya, anan matsalar ta fito. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wannan tafsirin na biyu shine mafi rinjaye, saboda ayoyi da yawa na Qur'ani suna goyon bayansa. Kuma wannan abin da ake faɗa, Allah zai gwaba musu wannan maganan ne a cikin wutar jahannama. Qalu wa hum fiha yaqtasimun tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Qalu, zaka ji kafirai suna faɗa, wa hum fiha yaqtasimuna, alhalin suna cikin wuta suna husuma da junansu, manyan da ƙananan, mabiyan da shugabannin, waɗanda ake bi da masu biyayya. Zaka ji suna cacan baki a cikin wutar jahannama. Mabiyan suna cewa da shugabannin, tallahi in kunna lafi dalalin mubin, mun rantse da Allah mun kasance cikin bata mabayyaniya a rayuwar duniya. Idh nusawwikum bi rabbil alamin, a yayin da muka rinka daidaita ku da ubangijin talikai. Ana nufin a cikin duk abin da yake nasa, na daga ciki har soyayya. To haka Allah madaukakin sarki ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan Nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Godiya ta tabbata ga Allah da ya halicci sammai da ƙasa, ya sanya duffai da haske, duk da haka kuma kafirai suke hada shi da wani. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun ay yusawwun. Sannan duk da haka ka samu kafirai suna hada Allah da wani. Cewa kafirai anan ana nufin dukkan mai aikata wannan aiki. Saboda dama idan aka yi magana a ire-iren ayoyin Qur'ani makamantan wannan aka ce kafirai, wani sai ya ɗauki ayar sai ya jefa ta cikin waɗanda kwata-kwata ba su yarda da Allah ba. Ko kai da ka ce ka yarda da Allah, in dai kana aikata wannan abin da aka faɗa, sunanka kafiri. Domin shi musulunci ba wani yanki bane koma bayan wani yanki, duka ne. Mutumin da zai ce ya yarda da wani abu na musulunci bai yarda da wani ba, kafiri ne, in dai wannan abun wajibi ne a yarda da shi. Innal ladhina kafaru billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabilan ulaika humul kafiruna haqqan. Yanzu da zaka ce kayi imani da annabawa 99.9, ɗaya ne baka yadda da shi ba, sunanka kafiri. Da kai da wanda ya ce bai yadda da annabawa duka ɗaya ne. Da zaka ce ka yadda da Qur'ani a surorinsa 114, ka ce ka yadda da 113 ko da 113 da wasu ayoyi, aya ɗaya kawai ka cire ko harafi ɗaya ka cire, sunanka kafiri. Daidai kake da wanda bai yadda da Qur'ani ba duka. Da haka shi musulunci duka ne, ko ai duka ko a bari duka. Ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fi silmi kafa. Yadda ka yadda dole ka bauta wa Allah, ka kadaita shi da bauta, ka yi sallah, ka yi azumi, to kuma sai ka kadaita shi da soyayya. Da za ka yi duk waɗancan rukunan na musulunci, amma ka rinka daidaita Allah da wani a cikin soyayya, to sunanka kafiri, sallarka bata mai da kai musulmi ba. Ina fata an gane. To wannan shine saƙon da wannan babi yake so ya isar kuma yake karantarwa dan mu sani. Dan da yawan mutane ba su ɗauka cewa soyayya wata aba ce mai mahimmanci ba, suna iya yin ta ga wanda suka ga dama a lokacin da suka ga dama. Ba haka bane. Soyayya ibada ce, ƙiyayya ma ibada ce, kamar yadda za mu ji a cikin sauran hadisai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya karantar. Da haka dole ne ka so Allah sama da komai, sama da kowa, kada ka haɗa shi da komai, kada ka haɗa shi da kowa. Me ake nufi da ka so shi? Shine ka fifita komai nasa akan na kowa, shine soyayya. Musamman a inda nasan ya ci karo da na waninsa. Allah ya ce, wane ma ya ce, kuma maganar bi ta ci karo, to anan ake gane wa ka fi so. In ka zaɓi na Allah, to Allah ka fi so. Amma in ka zaɓi na wani, to wane ka fi so, ko shakka babu. Domin ita soyayya Biyayya ita take bayyanar da ita. Biyayya ita ce abin da ake fassara soyayya da shi a zahiri. Da wani zai kwana yana cewa ina son wane, amma baya bin sa, ƙarya yake, da baki ya faɗa amma ba gaske yake ba. Da haka ita soyayya biyayya ce. Shi yasa malamai masu hikima da azanci da bincike suka ce ayoyin da suka ce abu manzan Allah a Ƙur'ani sun fi ayoyin da suka ce a so shi. To amma abin da ake nufi, biyayyar ita ce ai soyayyar. Wannan shine fassara ta masu hankali, fassara ta Ƙur'ani. Shi yasa Allah kansa da waɗansu suka ce suna son sa, sai ya ce to mu gani a ƙasa, ku yi biyayya ga abin da na turo, shine zai tabbatar da kuna so. A ayatul mahabba, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Inda gaske kuna son Allah to ku bi ni. Biyayya ita ce soyayya. To shi yasa ayoyi da yawa na Qur'ani sai a ce abu Allah, abu manzan Allah, abu manzan Allah, abu Allah. Abin nufi a so su a aikace ba a magance ba, ta hanyar biyayya, yi na yi, bari na bari. Shi yasa wani balarabe yake fassara soyayya a cikin baituttukan waƙa, ya ce qalat wa qad sa'alat an hali ashiqiha billahi sifhu wa la tanqus wa la tazidi. Fa qultu law kana rahana al-maut min zama'in fa qultu qif an wurudil ma'i lam yaridi. Wa wata masoyiya ce take tambayar abokin saurayinta yadda wane yake zuwa ya makance ya marairaice ya ta cewa yana sona, dan Allah kai ne abokinsa, gaya min tsakani da Allah, da gaske yake sona ko ƙarya yake? To shi kuma sai zai gaya mata zurfin soyayyar da shi masoyin nata yake mata. Ta ce qalat, ta ce wa qad sa'alat, a lokacin da take tambaya an hali ashiqiha, game da halin masoyinta, ta ce da abokinsa billahi na gama ka da Allah, sifhu, siffanta min yadda yake so na, wala tanqus wala tazid, kar ka dada kar ka rage. Yace fa qultu, sai ni nace da ita, law kana rahanal maut min zama'in, dawa ne zai kusa mutuwa saboda kishirwa, makwarwar ruwa ɗaya yake buƙatar ya sha ya rayu, wannan makwarwar ruwan ƙwaya ɗaya ita za ta ceci rayuwarsa. Faƙulti, da za ki ce da shi ƙif, tsaya, an wurudil ma'i, kar ka sha wannan ruwan, ya ce lam yarid, wallahi ba zai sha ba, sai dai ya mutu. To kaga wannan bayyana soyayya ne, amma sai aka yi bayanin me biyayya, saboda ita biyayya ita ce soyayya. Shi yasa wani ya ce ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu hadha li amri fil qiyas shani'u, law kana hubbuka sadiqan la adatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana ta cika baki da cewa wai kai masoyin Allah ne, masoyin manzon Allah ne, amma kuma ayyukanka sun saba wa na Allah, sun saba wa na manzon Allah. Inda a ce kai masoyin Allah ne na gaske, inda a ce kai masoyin manzon Allah ne na gaske, la ada'atahu, da an ga kane musu biyayya. Saboda me? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Masoyin gaske mai biyayya ne ga masoyinsa. Ina ba ta an gane. Da haka soyayya ita ce biyayya. Shi yasa duk wani wanda zai yi kauɗi ya ce wai da aka yi soyayya, yanzu ake soyayya, ƙarya ne. Yanzu da'awar soyayya ake yi. Matan yanzu da mazan yanzu da'awar soyayya suke, ƙarya suke yi. Za a yi shekara kaza ana "I love you", a yi pre-wedding pictures, a yi mother's night, a yi kaza kaza, bayan an sha kwaramniyar free call menene duk, amma da an zo kwana ɗaya biyu kuma sai ka ji ana uwa ka uba ka. Wannan ita ce soyayya? Amma iyayenmu a da soyayya suke a aikace, practically, a aikace. A da matan da ba sa kiran sunayen mazajensu saboda me? Girmamawa, wanda wannan yana cikin soyayya. A da mace shimfiɗar da mijinta yake zama, in ta zo aje kwanan shan ruwa a wajen, ko baya nan sai ta cire takalmi ta durƙusa, sannan za ta aje ruwan ta tashi. Saboda me? Soyayya. Kar ku ce biyayya kawai, soyayya. Ai biyayya ita ce soyayyar. To da ka da aka yi soyayya, yanzu magana soyayya kawai ake yi, da'awarta ake yi.
Shi yasa a da aka yi Majnunu Laila saboda soyayya. Karen unguwar su budurwarsa ma in ya gan shi sai ya girmama shi. Kare. A wannan shine masoyin gaske ko? To da haka dai son Allah Maɗaukakin sarki da son duk abin da Allah yake so da kuma son wanda Allah ya ce a so, to wannan ibada ne, kuma dole ne a kaɗaita Allah cikin waɗannan. Idan Allah ya ce ka so wani saboda kaza, to dole ka so shi. Idan Allah ya ce ƙi wani saboda kaza, dole ka ƙi shi. Saboda me? Saboda shi Allah kana son sa sama da komai, sama da kowa. Idan Allah ya ce ai kaza, wani ya ce ai kaza, to alamar kana son Allah ka zaɓi na Allah sama da na wane, kowaye wannan wanan fa. To wannan shine imani. Wa qawluhu, da faɗin Allah madaukakin sarki, qul, kace da su, in kana aba'ukum, kace idan iyayenku sun kasance, wa abna'ukum, da ƴaƴayenku, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matayenku ko mazajenku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iqtarabtumuha, da dukiyar da kuka tara ta, wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kasuwancin da ba kwa son karyewarsa, wa masakinu tardawnaha, da gidajen zaman da kuke jin daɗin zama a cikinsu. Duk in waɗannan sun kasance ahabba ilaikum, su suka fi soyuwa a gare ku, minallahi wa rasulihi, sama da Allah da manzansa, wa jihadin fi sabilihi, da yaƙi don ɗaukaka addininsa, fatarabbasu, to ku jira, kashinku ya bushe. Ibnu Kasir ya ce ai fatarabbasu ma sayahullu bikum, ku jira abin da zai same ku. Abin da ake nufi, waɗannan abubuwa bisa ga ɗabi'a ɗan adam yana son su. Duk ɗan adam a ɗabi'arsa yana son ubansa. Mutum ko ba musulmi ba ne ba, a ɗabi'ar da Allah ya wa ɗan adam yana son me? Mahaifinsa. To da in kuma ya zama musulmi, to kuma musulunci sai ya ƙara masa wajabcin lallai ya so babansa. Da ka shi mahaifi abin so ne a ɗabi'a da kuma a me? A addini. To amma duk da haka san da kake wa mahaifinka a ɗabi'a da san da kake masa na addini, kar ya kai na Allah, kar ya kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka nan 'ya'ya, duk mutum a ɗabi'a ko ba musulmi ba, ko wanda bai yarda da Allah ba, yana son ɗan da ya haifa. Wannan ɗabi'a ce Allah ya halitta mu a kanta. Kai ba mutum ba, har dabba tana son ɗanta. Har dabba, kaga duk da ita ana cewa ba ta da hankali, amma tana son ɗanta. Za ka ga dabba ko tana cutar da wasu, amma 'ya'yanta ba ta cutar da su. Dabba tana iya yadda abin cutarwa ya zo ya same ta, ita kuma ta kare 'ya'yanta kar abin ya same su. Yanzu ku duba kaza ku gani, wanda yana daga cikin dabbobin da ake kwatanta su da butulci. Kaza a ce ta ci ta goge baki ko? Ita tana da sauƙin manta alheri, cikin sauri sai ta manta alheri. To amma yanzu da wani abin tsoro zai taho, kaza tana tare da 'ya'yayanta, ya take yi? Baza fuka-fikinta take ta rufe su, ita ta yadda abin ya same ta. A kasantuwarta na dabba, a kasantuwarta na ko a cikin dabbobin ma mara kiyaye alkawari, amma ga ɗabi'ar da Allah ya mata. To haka kowace halitta da ka sani tana son 'ya'yanta. Idan an yi sa'a kai musulmi ne, ayoyin kuma da suka ce a so 'ya'ya, zuyyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina har zuwa ƙarshe, almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, duk sai su ƙara maka. To amma duk da haka san da kake wa ɗanka kar ya kai san Allah, kar ya kai san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In abu saban Allah ne ko ɗanka yana so, ka saba masa dan ka bi Allah, wannan yana nuna ka fi son Allah a kansa. In abu umarnin Allah ne ko ɗanka baya so, ka yi dan ya nuna san da kake wa Allah ya fi son da kake masa. An gane ko? Shi yasa wani mutumin kirki da Allah yake son sa da alkhairi, amma Allah ya jarabce shi da son ɗansa. Sai Allah ya sanar da Annabi Khidir cewa wannan mutumi ina son in sa shi a aljanna, mutumin ƙwarai ne, masoyina ne, to amma yana da wani ɗa, in ɗan ya rayu zai zame masa fitina. Ɗan zai iya canja shi daga son Allah ya mai da shi son zuciya, dan zuciyarsa ƙiris take da tafifita son ɗan akan son Allah.
Sai Allah ya sa aka kashe ɗan. Shine a cikin Suratul Kahf: ammal gulamu fakana abawahu mu'minaini fa khashina ay yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhuma. Yace kaga yaron nan da na yanke na kashe shi take, fa kana abawahu mu'minaini, iyayensa guda biyu mutanen kirki ne. Fa khashina, muna tsoro in ya girma zai lalata iyayen, domin akwai ɗan da yake zama iyayensa bala'i, san da suke masa zai sa su yi fatali da bin umarnin Allah, su yi fatali da bin umarnin manzo Allah dan su daɗaɗa masa rai. Shi yasa duk lokacin da zaka roki ɗa, ce Allah ya baka nagari nagari wanda zai zame maka alkhairi, ba wanda zai zame maka sharri ba, domin wasu ‘ya'yansu za su kai iyayensu wuta da ƙafafuwansu. To da aka ya ce fa arada rabbuka fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma, da ka sai muke son ubangijinsu su waɗannan mutane guda biyu ya musanya musu khairan minhu, ɗan da ya fi su alheri, wa aqraba ruhman, wanda zai kai su zuwa ga rahama, ba wanda zai kai su zuwa ga azaba ba. To wannan yana daga cikin soyayyar da ake wa 'ya'ya. To amma mu kiyaye kada mu so 'ya'yanmu daidai da san Allah, ballantana ma ya ɗara san Allah. Ta yaya? Ta yadda za mu biye musu duk abin da suke so, ko saɓan Allah ne mu ce su yi ta yi. Wanda wannan muna ganin sa a fili, iyaye da yawa a yau sun fi son 'ya'yansu sama da Allah, musamman 'ya'ya mata, wanda dama yana daga cikin alamomin tashin alkiyama 'ya'ya mata su koma suna jan iyayensu. An talidal amatu rabbataha, ku yanga ta haifi uwar gijiyarta. A ɗaya daga cikin fasarorin da malamai suka yi wa hadisin shine iyaye su haifi 'ya'yan da za su ke juya su, wanda wannan zahirar ta fi bayyana a 'ya'ya mata. Yau 'ya'ya mata tsoronsu ake ji, biye wa son zuciyarsu da iyaye suke yi shi ya kai mu da yawa halayen da muke a kai a yau. Wani mai hikima ya ce ba ka ganin ko a tafiya ka lura da kyau, in ɗa namiji ne baya yake bin iyayensa, amma in iya mace ce su suke binta a baya. Manzo Allah yayi gaskiya, an talidal amatu rabbataha. To haka nan yan uwa, bisa ga ɗabi'a kowa yana son ɗan uwansa, to amma kar ka yadda son ɗan uwanka yayi daidai da son Allah ko son ma'aiki, ballantana ma ya fi su. Haka nan mata, duk kowa yana son matarsa a ɗabi'a, ko ba musulmi ba ne ba kai kana son matarka, soyayya ce ma ta sa aka yi auren. To amma kar ka yadda son da kake wa matarka ya kai daidai da son Allah ko son ma'aiki, ballantana ya fi. Kana ji kana gani matarka ta saba wa Allah, ba za ka iya tsawatar da ita ba. Abin nufi ka fi son ta sama da son Allah, ka fi gujin bacin ranta sama da bacin ran Ubangiji. Wa ashiratukum, haka nan dangi, kowa ma yana son danginsa, amma kar ka yadda son danginka ya kai daidai da son Allah ko son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yadda in abu na gaskiya ne, in zaka bata da duk danginka, ka yadda ka bata da su akan ka tsaya wa gaskiya. To wannan yake nuna ka fi son Allah wanda shi ya ce a tabbatar da gaskiya sama da son dangi. Wa amwalun iqtarabtum, haka nan son dukiya, duk dan adam yana son dukiya. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara, har izuwa ƙarshe. So ne na ɗabi'a. Qala inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Har annabawa suna son dukiya, an gane ko? Shi yasa a hadisin Bukhari manzo Allah ya ce wata rana annabi Ayyuba yana wanka tsirara, sai Allah ya sa sama ta masa ruwan fari na zinare. Fari na zinare. Ba wanda sama ta taɓa yi wannan sai annabi Ayyub. Allah ne yake so ya jarraba shi kuma ya nuna maka irin yadda ɗan adam yake da son dukiya. Annabin Allah ne, kaga dai tsoron Allah an kai matuƙa. Amma yana wanka kawai sama ta ɓarke da ruwan zinare, amma a siga fari. Fari ne suke faɗuwa amma duk na zinare ne. Sai ya daina wankan ya dawo yana tattarawa. Ya dawo yana tattarawa. Sai Allah ya kira shi ya ce ya Ayyub, shin ban wadata ka ba? Domin Ayyuba yana da kuɗi, yana cikin annabawa masu arziki. Wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahu ma'ahum rahmatan minna wa dhikra li ulil albab. Da haka annabi Ayyuba yana daga cikin annabawa masu wadata wanda suka rayu da arziki. Da shine Allah madaukin sarki ya gwada shi da wannan, ya ce Ayyuba ban wadata ka ba, sai ya ce ya Allah ka wadata ni, amma ba zai yi kyauta ta zo daga wajenka in kau da kai ba.
Wa tijaratun takshawna kasadaha, haka kasuwancin da kake tsoron karyewarsa. Yanzu kowa sana'arsa in ka ce za ka raba shi da ita, sai inda ƙarfinsa ya ƙare. In ɗan kasuwa ne, kasuwanci; in ma'aikacin gwamnati ne, aikin gwamnati; in kwangila ne, in ɗan kwangila ne, kwangila. Kowa sana'ar da yake samun taro da sisi yake rufa wa kansa asiri, yana son kayansa. To amma kar ka yadda son sana'arka ya kai son Allah ko son manzo Allah. Akan ka saba wa Allah akan sana'arka, ka yadda ka zaka iya rabuwa da ita. To wannan shi yake nuna da gaske kai mai imani ne. Amma akan neman kuɗi idan ka ya rufe, zaka iya karya kowace doka, zaka iya saba wa Allah. To wannan ƙarya kake ko ka ce kana son Allah, baka son Allah. Abin nufi, baka kai abin da ake so ka kai ba ta fuskar soyayyar Allah. Wannan shine abin da malamai suke kira da alhubbul ikhtiyari. An gane ko? Akwai alhubbul tabi'i, akwai alhubbul ikhtiyari. Alhubbul ikhtiyari alladhi yujibu, so wanda shari'a ta baka dama kuma sai da shi ne kake zama mai imani, to irin wannan ake nufi. Amma ba so na imani na ɗabi'a ba, wanda in kaga dama ka, in kaga dama ka bari, ba irinsa ba ne wannan. To haka nan masakinu tardawnaha, wani kan in ya tuna gidansa da ƙaunar da yake wa gidan, saboda kuɗin da ya ajiye a gidan, saboda yadda ya kashe kuɗi a gidan, saboda komai ya yi masa yadda yake so a gidan. To duk da haka kar ka yadda son wannan gida naka ya kai son Allah ko son manzo Allah, ta yadda in Allah ya ce tafi ka bar gidan, ba za ka iya barinsa ba. Ta yadda inda za ta kama wata hidima ta addini ta taso, za ka iya zaɓar ka bar gidan don kai wannan hidimar ta addini, irin yadda sahabbai suka yi, suka bar garuruwansu, suka bar gidajensu, suka rabu da kowa don su je su bauta wa Allah. Fallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi, fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu, alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah, والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا. Wannan da sauransu duk kaga fifita san Allah ne akan san gida ko san gari da sahabbai suka yi a matsayin misali. To da haka dai dole ne sai mutum ya fifita san Allah akan waɗannan abubuwa guda takwas da aka ambata a cikin wannan aya, wanda a ɗabi'ance mutum yana son su. To amma dole ne ya zama san Allah ya fi san manzon Allah ya fi. In kwa ba haka ba, to mutum ba musulmi ba ne ba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. In dai kun fi son wa'ancan akan san Allah da san manzon Allah da san addini, to ku jira kawai kashin ku ya bushe har lokacin da Allah zai zo da al'amarinsa, shine lokacin da mutuwa za ta riski kowa daga cikin ku ya je ya girba abin da ya shuka. Mala ya ce an Anasin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga Anas dan Malik ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ƙala ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai taɓa zamowa mai imani ba, hatta akuna ahabba ilaihi, har sai na zamo ni ne mafi soyuwa a wajensa, min waladihi, sama da ɗan da ya haifa, wa walidihi, da iyayen da suka haife shi, wan nasu ajma'ina, da ma mutane baki ɗaya. Da haka in kana so ka zama mai imani, to san ka da annabi sai ya ɗari son waɗannan abubuwa. In kwa san ka ga annabi bai ɗari waɗannan abubuwa ba, to ƙarya kake yi, ba san Allah kake ba, ba san manzo Allah kake ba, da'awa kake yi. Da'awa shine ka faɗi abu da baki amma ƙarya ne, abun babu shi a ranka. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Wannan shine ɗabi'ar munafurci, faɗar abu da baki amma abun ba haka yake a zuciya ba. To da haka Allah madaukakin sarki ya wajabta mana cikin abin da za mu bauta masa da shi shine soyayya, kuma ya gaya mana inda za mu yi ta, kuma ya gaya mana yadda za mu yi ta, kuma ya gaya mana bambancin tasa da dukkanin wani wanda ba shi ba. Da haka yana daga cikin sharaɗin ka zama musulmi, sharaɗin ka zama mumini, sai ka fi son Allah, son manzan Allah sama da son ƴaƴanka. An gane ko? Malamai a nan suka ce me yasa aka gabatar da son ƴaƴa akan son iyaye? Saboda mutane a ɗabi'arsu sun fi son ƴaƴansu sama da iyayensu. Wannan reality ne. Mutum ya fi son ƴaƴan da shi ya haifa sama da iyayen da su suka haife shi.
Tare da alherin da iyayen suka yi maka yafi alherin da 'ya'yan za su yi maka. Ya danganta, wani lokaci alherin 'ya'ya yakan fi na iyaye. Shi yasa Allah ya haɗa mu a cikin gado, iyayenka su gaje ka, 'ya'yanka su gaje ka, kuma dole ne kowa daga cikin ɓangarorin nan sai ya gaje ka, saboda kowa ya ne maka amfani a rayuwa. A wani lokacin na wani yakan ɗari na wani. Ubangiji ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a. Iyayenku da 'ya'yanku ba ku san wa yafi muku amfani a kusa ba. Da shi yasa aka ce kowa ya gaje ku. To amma dai kamar yadda malamai suka faɗa, a ɗabi'a ɗan adam yakan fi son ƴaƴansa sama da son iyayensa. An gane ko? Zai wahala. Kuma malamai suka ce in ma kaga ya faru akwai matsala. Shi yasa ba a hukunci mutum ya kashe ɗansa. Zai wahala kaji an ce wane ya kashe ɗansa. Kuma in hakan ta faru, wane ya kashe ɗansa, to ba a hukunci. Ba a kashe uba dan ya kashe ɗansa, ba a kashe uwa dan ta kashe ɗanta. Kuma masu hikima da hankali da ilimi suka ce in dai kaga ɗa uba ya kashe ɗa ko uwa ta kashe ɗa, to a je a binciki hankalinsu. Ko dai an samu matsala hankali, ko kuma ba kisan suka yi nufin yi ba, tsautsayi ya tadda ajali. Amma abu ne mai sauƙi ɗa ya kashe wa ubansa, ‘ya'ya suna kashe iyayensu. Kan ka ji an ce uba ya kashe ɗansa sau ɗaya, ka ji an ce ‘ya'ya sun kashe iyayensu sau 10. To wannan ma kaɗai ya isa ya nuna maka a bambancin soyayya. Bambancin soyayya. An gane ko? Shi yasa masu hikima suka ce uwa takan raini ‘ya'ya 10, amma ‘ya'ya 10 sukan kasa riƙe uwarsu. Wata magana ce ta hikima. Uwa sai ta raini ‘ya'ya 10, kowa ta yi masa abin da yake buƙata a rayuwa, kowa ta saryar da lafiyarta don lafiyarsa, jin daɗinta don jin daɗinsa, komai. Amma sai ka iya samun ‘ya'ya 10 uwarsu cikin wahala, duk sun watsar da ita. Wannan yana faruwa. To wannan shi ya fi nuna maka cewa an fi son ‘ya'ya sama da son me? Iyaye. To shi yasa a hadisi manzo Allah sai da ya fara faɗa ‘ya'yan kan ya faɗi iyayen, hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi sannan wa walidihi. Sai ka fi so na sama da san da kake wa ɗanka wanda shi ka fi so. To haka nan sama da yadda kake son iyayenka wanda su ne waɗanda suke biyo baya ta fuskar so. Wannan su ajma'in, da ma mutane baki ɗaya, duk wanda ake so a cikin mutane to sai ka so annabi sama da shi. Ya ake gane ka fi son annabi sama da wani? Shine ka fifita bin annabi akan bin wani ko waye a lokacin da umarnin wani ya ci karo da umarnin annabi, ko waye shi. Nan an baka samfil ne da mafi tsadar mutane a wajenka, ‘ya'ya da iyaye. Amma in ka cire su to duk sauran rububi ne, duk za a sa su a cikin annasu ajma'ina. To kaga a nan zaka gane wanda zai ce wane yafi ubansa yafi uwarsa, ai hankalinsa ba ɗaya ba, la a shari'a wala a ɗabi'a. Annabi ne kaɗai yake fin uwarka, yake fin ubanka, yake fin kowa a wajenka. Amma in banda annabi to iyayenka sun fi kowa a wajenka. Domin ka lura da kyau ayoyin Qur'ani, duk inda Allah ya ce a bauta masa, idan zai fara lissafin haƙƙin mutane da nawa yake fara? Iyaye. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wa wassayna al insana biwalidayhi ihsana. Wa idha akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Da haka iyaye sun fi kowa haƙƙi in ka cire haƙƙin Allah da na ma'aiki akan mutum. To da haka dole ne ka fi son Allah, ka fi son manzon Allah, ka fi son addinin musulunci akan dukkanin kowa. Ba sai an baka misali ba, ko ma waye kowan a ranka wanda kake ganin nauyinsa ya kai nauyi, in ya ce maka kai za ka yi, to ya zama bayan Allah, bayan annabi yake, bayan iyaye yake. Wannan ba ƙaramin asamin ba ne. Mu je mu tambaye kanmu a rayuwar da muke a yau, a rayuwar da muke a yau, da yawan mu ba za mu ci wannan jarabawar ba. Da yawan mu zamani ya zo da guguwa Iyaye ba a ɗauke su a bakin komai ba. Duk lokacin da ka wulaƙanta iyayenka, ko dan waye ka wulaƙanta su, to ka tabbatar da cewa Allah da ma'aiki ka wulaƙanta. Domin su Allah da ma'aiki su suka nuna maka haƙƙin iyayenka ya ɗari na kowa, sai ka ƙi yin haka, to kaga ya nuna soyayyar da kake cewa ka wa Allah da ma'aiki ƙarya kake yi. Ga umarnin da suka baka, amma ka ƙi bi saboda son zuciyarka. Manzo Allah ya ce: ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. In kana son Allah ya yarda da kai, to ka bi iyayenka. In kana son Allah ya fushi da kai, ka bata da iyayenka. To ko su iyayen da suke da wannan matsayi kuma ƙasa suke da Allah, ƙasa suke da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akhrajahu Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wancan hadisi. Walahuma, ya zo cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, anhu, daga dai Anas dan Malik, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: thalathun man kunna fihi, abubuwa guda uku duk wanda suka tattaru a shi, ya zama ya haɗa su, yana da su, waje da bihinna halawatal imani, zai ji daɗin imani. Kalmar halawa, daɗi, zaƙi, abin da rai ke so, shine Bahaushe ya ce alawa, asali daga halawa ne. Halawa kalma ce ta Larabci, duk abu mai daɗi, sawa'an daɗin nan na zaƙi ne, ko daɗi ne na gishiri-gishiri, ko daɗi ne na kawai ka ji yayi maka a rai, wannan duk shine halawa. Amma galibi mu mukan takaita abu mai ɗanɗano, ɗanɗanon ma na zaƙi, sai a ce alawa. Amma halawa tana nufin duk wani abu da rai yake so, duk wani abu da ya yi maka, duk abin da ka gamsu da shi, duk abin da ka ji shi neat. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku duk wanda ya haɗa su, to zai ji daɗin imani. Ma'ana zaka ji imanin kana jin tasirinsa a ranka, ya maka daɗi, duk wani abu da ya dangance shi ya yi ma, ya maka daɗi, kana sallah baka ƙosawa. Amma akwai mutumin da idan ya taso sallah, yadda ka san an taso ƙiyarsa da bulala, kawai ta zama dole ne. Wannan babu imani, rakiya kake yi, Allah ya kiyaye. Shi yasa Allah ya ce yana daga cikin ɗabi'un munafikai: wa idza qamu ila salati qamu kusala. A wata ayar: wala ya'tuna salata illa wahum kusala wala yunfiquna illa wahum karihun. In sadaka ce, sai ji kamar ransa zai bayar. In sallah ce, kamar an taso shi da bulala. In ana karatun Qur'ani, duk ya ji ba daɗi, in ba shiru aka yi ba, shi baya samun nutsuwa. To akwai matsala, saboda baka da waɗannan abubuwan ne. Amma ana karatun Qur'ani baka son ya yanke, to alamar imaninka ya kai malejin da ka samu natsuwa da shi. Kana sallah kana jin daɗi, in ma baka yi ba duk sai ka ji garin ba daɗi, har ka kasa bacci. In ka kwanta ma ka rinka mafarkan tsoro. In asuba ce ta tunkaro baka farka ba, ka rinka mafarkan tsoro har sai ka tashi. To idan ka kai wannan gejin, to abin da ake so na imani a zuciyarka ya kai. Kuma wannan in mutum ya kai shi, ko me ka rasa a duniya baka gigicewa, baka gigicewa, saboda ka san kana da wani abin da ya fi shi, abin da in dai da shi baka yi asara ba. Duk wata asara koma bayansa tana da sauƙi, tana da sauƙi. Shine ɗaya daga cikin magabata ya ce wallahi a duniya akwai aljanna, duk wanda bai shige ta ba, ba zai shiga ta lahira ba. Aka ce mecece? Ya ce nutsuwar zuci da imani. Shi mumini komai yana jinsa comfortable, komai da Allah ya masa yayi mai, kamar shawararsa aka nema aka bashi, bai da fargaba, bai da tashin hankali. To wannan ba komai ke ba da shi ba sai imani. Wani daga cikin magabata yake cewa wallahi muna da wata taska da aljanna a zuciyarmu, da masu mulki sun san za su iya kwatatta da ƙarfin tuwo da tsinin mashi, da sai sun kwata. Domin duk wata rigima da kaga ana yi wajen a samu mulki, so ake a samu rayuwar jin daɗi, a samu nutsuwa, a samu alfarma, a samu kwanciyar hankali. Ya ce to a cikin imani duk wannan take. Allah sai ya haɗa maka duk wancan tarkacen na duniya, amma in baka da imani wallahi ba za ka natsu ba, ba za ka samu kwanciyar hankali ba. In ba ka ba sai ka sha mamaki, mutum yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, amma har yanzu bai koshi ba. Kai sai kaga in ɗaya bisa ɗarinsa ka samu, kai kai ma.
To ba komai ba ne, malejin imani ne ya kasa a zuciyar, shi yasa komai aka bawa zuciyar ba zai gamsar da ita ba, ba zai sa ta natsu ba. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da haka manzo Allah ya ce abubuwa guda uku in mutum ya hada su a ransa ko a zuciyarsa, to zai ji daɗin imani. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce ma'ana halawatal imani, abin da ake nufi da halawatal imani, ɗanɗanon imani, ya ce alis istilzazu da'ati, jin daɗin ayyuka na da'a, wa tahammulid da'ati, da jurewa ayyuka na da'a din, wa tahammulil mashaqi, da jurewa dukkanin wata wahala cikin bin Allah, sai ta zame maka daɗi, kai baka ma ɗaukar ta wahala. Shi yasa Allah ya ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi. Sallah tana da wahala, in kaga mutum ba ta masa wahala to ya kai gejin mai khushu'i, mai tsoron Allah. Shi sallah a wajensa sauƙi ne da ita, rashin yin ta shine wahala, shine tashin hankali, shine rashin jin daɗi. To abubuwan da suke jawo mutum ya kai ga wannan gaci su ne kamar haka: Ay yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Allah da ma'aiki su zamo su ne mafi soyuwa a gare shi sama da duk wanda ba su ba, akan duk wanda ba su ba. Ya fi son Allah, ya fi son manzan Allah akan duk wanda ba Allah ba, ba manzan Allah ba. Abinda Allah ya ce shine a farko a wajensa, abin da manzan Allah ya ce shine a farko a wajensa, sama da na kowa. Amma duk mutumin da sai ya ga uwar bari yake komowa Allah, sai ya ga uwar bari yake komowa manzan Allah, to ƙarya yake, ba masoyin Allah da manzan Allah ba ne. Ya ɗauki Allah da manzo a matsayin kawai kamfanin kwana-kwana, sai wuya ta ciyo shi yake dawo musu. Wannan ba imani ba ne, wannan alama ce daga cikin alamomin kafirci da munafurci. An gane ko? Allah ya ce da kafirai, wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-dina falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. In suka ga uwar bari ba sa kiran kowa sai Allah, amma suna kwance hankali kwance ba su san Allah ba, ba su san manzo Allah ba. To haka nan kafirai an munafikai, Allah ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Daga cikin mutane akwai wanda suke bautawa Allah a kaikaice, ba a daidai ba, ala harf. Wasu malamai suka ce ala harfin bisa ga kwaɗayi, ma'ana sai suna nema suka san Allah, sai sun rasa suke komawa ga Allah, amma in sun samu ba ruwansu da Allah. An gane ko? To wannan kaga ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Da haka ya zamo san Allah da san manzon Allah shine yafi ƙarfi da tasiri a zuciyar mutum akan duk wanda ba Allah ba, ba manzon Allah ba. Imam al-Khattabi ya ce al-muradu bil mahabba, abin da ake nufi da so a nan, huna a nan, hubbul ikhtiyari, so na ganin dama, na zaɓi da shari'a ta baka, la hubbat ɗaba'i, ba so irin wanda ɗabi'a aka halicce ka a kansa ba. Mun faɗa a ɗabi'ance waɗancan abubuwa da Ƙur'ani ya faɗa, duk ɗan adam yana son su. Kana son babanka, inda za a tambaye ka me yasa kake son babanka, kawai ina son sa. Ila ka ce saboda shine silar zuwanka duniya, kaza kaza kaza. Haka ne. Kana son babanka, kana son matarka, kana son ƴaƴanka, kana son danginka, wannan ɗabi'a ce, kowa ma yana da wannan. To ba irin wannan san ake nufi ba. A'a, shari'a ta baka dama na kaso Allah, wanda wannan shine shari'a, ka ƙi Allah, wannan kuma kafirci ne, sai ka zaɓi kaso Allah. To irin wannan shi ake bawa mutum lada a kansa. Yanzu kawai wane yana son babansa, babu lada, ba lada, saboda wannan ɗabi'a ce. Amma in ne wa babana abin da shari'a ta ce in masa, to a nan ake samun lada. Ina girmama babana saboda shari'a ta ce in girmama shi, wannan shi ake samun lada. Ko ba haka ba? Kamar son abinci ne, wancan yana son tuwon dawa, wancan yana son tuwon masara, wancan yana son miyar kuka, wancan yana son miyar taushe, akwai lada? Babu. Amma wannan a wajen cin abincinsa yana bin yadda shari'a ta ce a ci abinci, to a nan ake samun lada. Wancan kuma yana cin abincin da yake so, babu kiyaye wata ka'ida ta shari'a, kaga wannan zunubi ne. Da haka shi so na ɗabi'a babu lada a kansa, amma so na ibada Wanda kana yi ne dan dalilin shari'a ta ce a yi, to wannan shi ake samun lada. Shine abin da wasu basu gane ba. San da sahabbai suka yi wa Annabi, duk da yawancinsu basu haɗa dangi da shi ba, da kuma san da dangin Annabi suka yi masa, su kuma dan ɗan uwansu ne na jini. Kaga wannan so ne na ɗabi'a, amma wancan so ne na me? Na ibada. Abu Talib ya so Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma so ne na me? Na ɗabi'a. Duk ɗan uwa yana son ɗan uwansa, Allah baya bada lada akan wannan. Amma Allah ya ce kaso ne saboda kaza da kaza da kaza na addini, kaso shi, to wannan shine Allah yake bada lada. Shi yasa Bilalu daga Afirka ya je so Annabi irin wannan son ya samu lada. Suhaibur Rumi daga Rum, Italy, ya je so Annabi irin wannan son ya samu lada. Salmanul Farisi daga Farisa, Iran, ya je ya so Annabi irin wannan son ya samu lada. Amma Abu Talib daga gidan Quraishawa, gidan Abdul Muttalibi, bai wa Annabi irin wannan son ba, kuma Allah bai so shi ba. Saboda so ne na ɗabi'a, ba so ne na ibada ba. To mu muna magana ne akan so na ibada. Garinka daban, nawa daban. Yarenka daban, nawa daban. Launin fatarka daban, nawa daban. Amma muna son juna saboda addini ya haɗa mu, ya ce mu so juna. Innamal mu'minuna ikhwa, almuslimu akhul muslim. To wannan shi ake ba mu lada. Amma ina son ka saboda garin mu ɗaya, ina son ka saboda yaren mu ɗaya, ina son ka saboda launin fatar mu ɗaya, wannan babu lada a cikin sa. Ina fata an fahimta. To da haka Imamul Khattabi ya ce irin wannan son ake magana a nan, ay yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahu ba. Ya so Allah da ma'aiki so irin na shari'a, ba so irin na ɗabi'a ba. Hatta maguzawa suna son Allah, amma ba irin san da Allah ya ce a yi masa ba. San Allah ka bi shi, ka bi umarninsa, ka bi hana-hanansa. Duk wanda yake wa Allah irin wannan son, to shine son da ake ba da lada a kai. Amma kawai ina son Allah saboda shi ya yi ni, amma ban yi abin da yake so ba, wannan ba so bane da za a bani lada. Daidai yake da irin son kana son babanka saboda shi ya haife ka, wannan son babu lada a kansa. An gane ko? Wa ay yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Kuma duk mutumin da zaka so a duniya, kar ka so shi sai dan Allah. Kar ka so mutum dan kabilanci, kar ka so mutum dan yare, kar ka so mutum dan kaza dan kaza. Ka so mutum dan me? Dan Allah. Dan yana son Allah, yana son manzon Allah. Kowaye in baya son Allah, baya son manzon Allah, kar ka so shi. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min. Ubangiji ya ce ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah imani na gaskiya ba, suka yi imani da manzan Allah imani na gaskiya ba, suka yi imani da ranar lahira imani na gaskiya ba, kuma yuwadduna man haddallah, suna son mai kin Allah. Ba a yi. Ita zuciya ba ta haɗa san Allah da san maƙiyin Allah, ba ta yi. Duk zuciyar da take son Allah ba ta son maƙiyin Allah. Duk kuma zuciyar da take son maƙiyin Allah, to ƙarya take, ba ta son Allah, ko ta faɗa da'awa ce. Wannan ita ce ayatul imtihan, ayar jarrabawa wanda ake gane masoyin gaske da maƙaryaci. Shi yasa sahabbai da yawa sun kashe iyayensu saboda addinin Allah, saboda manzon Allah. Shi yasa ma Ibn Kasir ya ce ayar ya kawo misalai, yuwadduna man haddallah, sai ce walau kanu aba'ahum, ya ce irin Abubakar da irin su Abu Ubaida ibn al-Jarrah da irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas yana da mahaifiyarsa, lokacin da ya musulunta mahaifiyar ta ce ba ta son ya musulunta, ya yi ridda, sai ya ƙi. Sai ta ce masa zan yi yajin aikin cin abinci da shan abin sha da shiga inuwa, in mutu a haka in bar maka abin gori a duniya. A ce uwarsa ta mutu da bakin cikinsa. Kuma haka ta yi, ta daina cin abinci kwana ɗaya, biyu, uku, sai ta fara suma. Aka zo aka gaya masa, ya zo ko ya same ta, ya ce ya umma, ya baba, wallahi ki sani in kina da rai 100 zan rinka gani suna fita ɗaya bayan ɗaya, akan in bar wannan addinin ba zan bari ba. Da haka ki dawo cin abincinki, ki dawo shan abin shanki. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya. Abu Ubaida ibn al-Jarrah, mahaifinsa al-Jarrah a yaƙin Badar ya ci alwashin in dai yayi gaba da Annabi sai ya sare kan Annabi. Sai dan ya ji, shi kuma ɗan sai ya kulla masa. Shi uban ya fito a rundunar kafirai, shi kuma ɗan ya fito a rundunar musulmi.
Uban ya taru, ɗan ya taru uban, ya kashe shi, ya datso kansa, ya zo gaban Annabi ya ɗaga, ya ce, ya ma'aikin Allah, wallahi mun fi son ka sama da kowa a duniya. Ya ce wallahi wannan misali ne, mahaifina ne, in dai mahaifina zai tsaya a gaban ka in kau da shi, to ba wanda zai tsaya a gaban ka in ƙyale shi. Wata mata an je yaƙin Uhudu. Kun san a yaƙin Uhudu Allah ya jarabci musulmi, an kakkashe da yawa, har ma aka fara jita-jita an kashe Annabi, domin an fasa masa kai, an jefa shi a rami, an cire masa haƙori, jini ya tsinke daga bakin ma'aiki ya ƙi tsayawa. To sai labari ya fara yaɗuwa, ai an kashe Annabi. Ita wannan matar a Madina ana shigo da gawawwaki suna gani, aka kawo gawar ubanta ta gani, aka kawo gawar mijinta ta gani, aka kawo gawar babban ɗanta ta gani. Duk lokacin da aka kawo gawar, in an aje ta gani, sai ta ce ina Annabi? Sai a ce tukuna dai ana lalube. Aka kawo ta wannan ta gani, hankali ya tashi, amma ina Annabi? Aka ce ana lalube. Can sai ga Annabi ya taho, ta zo cikin fara'a da nishaɗi da murna da farin ciki, ta ce ya ma'aikin Allah, duk musibar da bata taɓa mana kai ba tana da sauƙi. Kullu musibatin dunaka khairun. Duk wata musiba da za ta taɓa ɗan adam, in bata taɓa ka ba, in mai imani ne, ta zo masa da sauƙi. Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul ya ce in Annabi ya komo Madina sai ‘yan gari sun kori baki. Ɗansa ya ji labari, ya faɗi wannan ne an fita yaƙi a wajen gari, ya ce bari mu koma gida, la in raja'ana ilal Madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal adhal. Yan gari za su kori baki. Da ɗansa ya ji, sai ɗan ya yi sauri ya sha kansa, ya je tare ƙofar Madina, ya zara takobi. Da uban ya zo ya ce wallahi ba za ka shiga ba, Annabi shine ɗan gari, kai ne baƙo. Tun da ka gaya wa manzo Allah wannan maganar, wallahi sai da izininsa zan baka, in bai bi izini ba ba za ka shiga Madina ba. Aka zo aka gaya wa manzo Allah ga abin da ɗan uban ya gaya maka, ga abin da ɗansa ya masa. Annabi ya ce yayi daidai, ku je ku ce ya baban nasa ya shiga. To kaga ya fi son Annabi sama da wa ubansa. To wannan shine imani, shine imani. To shine Allah ya ce ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani na gaskiya amma suna fifita wani akan Allah da ma'aiki ba, ko da wannan wani ubansu ne, ko matansu ne, ko 'ya'yansu ne, ko danginsu ne. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce a hirɗinku. To wannan shine ka'ida ta addinin Musulunci. So sama da na kowa shi ake wa Allah, sama da na kowa shi ake wa manzan Allah. Abinda wannan yake nuna ba shine mu zo mu ta kiɗa muna casu muna a'a. Kiɗa bai taɓa nuna soyayya ba. Kiɗa nishaɗi ne. Kai kana yi wa maƙiyinka ma kiɗa. Babu waƙoƙin zambo? Ana yi. Ba inda aka taɓa cewa waƙa ita ce soyayya, babu wannan a cikin ƙamusu, la a cikin Ƙur'ani wala a cikin sunna wala a cikin maganganun Larabawa. Ba su taɓa cewa yana daga cikin alama ina son wani in tai masa waƙa ba. A'a, biyayya ita ce alamar me? Soyayya. Soyayya. Domin in ka ce waƙa ita ce alamar soyayya, to da yawan mutane ba sa son Annabi dan ba su da fasahar yi masa waƙa. Dan ita waƙa sai wanda Allah ya ga dama yake bawa fasaharta, kuma ko ta zama ta gari ko ta zama ta banza. Wani mawaƙin ɓarayi ne ma, wani mawaƙin ƴan daudi ne ma, wani mawaƙin karuwai ne ma. Da haka ita waƙa ba ta nuna so ko ƙi. Kana yi wa abin da baka so ma waƙa. To amma biyayya ita take nuna soyayya. Da haka da yawan waɗanda suke ganin waƙa ita ce son Allah, waƙa ita ce son manzo Allah, sun kuskure wa fahimtar daidai. Sun kuskure wa fahimtar daidai. Zai iya yiwa kana son Allah, in kuma kana da fasahar waƙa kai wa addinin sa waƙa. Zai iya yiwa kana son manzo Allah, in kuma kana da fasahar waƙa kai masa waƙa wacce bata saba wa shari'a ba. Amma ba sharadi ba ne dan kana son Allah sai kai masa waƙa, dan kana son manzo Allah sai kai masa waƙa. Amma sharadi ne in dai kana son Allah sai ka bi shi. Sharadi ne in dai kana son manzo Allah sai ka yi me? Sai ka bi shi. Kana son matarka, amma ta yi baka iya waƙa soyayya ba balle kai mata.
Kina son mijinki, amma ta yi baki iya waƙa soyayya ba balle ki masa. Amma zai yi kana son matarka baka kyautata mata ba? Zai yi kina son mijinki baki bi shi ba? Baya yiwa. To ya kamata mu fahimci wannan. Akwai waɗanda tunaninsu gaba ɗaya akan soyayya ya tare a waƙa. Sai ga ana kiran sallah suna tumar waƙa su, suna shan wiwi, ai su mawaƙan annabi ne. Kamar saboda kana waƙa ka iya yin komai, ka iya keta kowace shari'a. Kuma an taƙaita waƙar ita ce kawai soyayya. To wannan babu shi a littafi, babu shi a hankali ma, babu wannan. Ruɗewar ƙwaƙwalen mutane ne da rabuwa daga koyarwar addini yasa suka koma tunanin waƙa ita ce soyayya. Kuma ko da a ce waƙa tana iya zamowa alama a wasu lokuta na soyayya, amma ba kowace iriyar waƙa ba. Kai ka san cewa waƙar da ake wa sarki ba waƙar ake wa bafade ba. Dan kalmomin da zaka yabi sarki da su a waƙa, baka yaban bafade da irinsu a waƙa. To amma yau masu cewa son annabi shine waƙa ba su fa da ka'ida. Ila waƙar da ake gaya wani ɗan tauri, wasu kalmomin da ake gaya wani rikakken ɗan tauri, shi zaka ji suna gaya annabi. Ba ladabi a ciki. Kuma kowace al'ada, al'umma tana da al'ada. Da haka kowace al'ada mafi yawancin waƙoƙinta tana yin su ne bisa ga al'adarta. Abinda na sha faɗa na nanata, idan ka karanta yare kowane iri ne, akwai adabi, literature, akwai adabin Hausawa, literature Hausa, akwai adabin Turawa, literature Turawa, akwai adabin Larabawa, literature na Larabci. In ka karanta waƙoƙin Bature zaka ga daban suke da waƙoƙin Bahaushe. In ka karanta waƙoƙin Bahaushe zaka ga daban suke da waƙoƙin Balarabe. To amma mu Hausawa galibi sai muke fassara annabi da Hausa. Ko waƙa za mu yi wa annabi, Bahaushe waƙa muke masa. Sai ka ga jigo na waƙoƙin Hausa su ake kawowa a waƙoƙin yaban annabi. Shi Bahaushe in yana so ya wasa ka, dole sai ya faɗi matarka, sai ya faɗi abokanka, ƙila sai ya faɗi babanka, sai ya faɗi babarka, ɗan wane jikan wane, na wane, mijin wance ko angon wance. Dole ne Bahaushe zai. To Laraba ba sa haka, wannan ba cikin adabin Larabci. Su Laraba ba sa wannan. Shi Balarabe yana daga cikin munana masa da zaka yi ka kira sunan matarsa. Yanzu da zaka je ƙasar Larabawa kuna gaisawa da Balarabe ka ce ya mai ɗakin, kaga in Hausa ne ai yabo, to ka kullo rigima, me haɗa ka da mai ɗakin sa? Su saboda tsabar kishi ba a kiran matansu. Amma sai ka ji wanda yana ya na Aisha, ya na Khadija, kawai ka mai da Annabi sallallahu alaihi wasallam Bahaushe tantagarya kamar ɗan cikin dala. Haba alaji, dole in zaka yabi annabi sai ka koma ka'idojin yadda ake yaban annabi a addinance da kuma a larabce. Ko Balarabe ne sai an koya masa yaban annabi. Hassanu fa ya zo ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mawaƙan annabi, ya ce ya ma'aikin Allah, kai mun izini zan rinka yin waƙa ina mai da martani ga wanda suke waƙa suna zagin ka. Sai ce je ka wajen Abubakar, ka tambayi Abubakar ya gaya maka silsilata. Domin dukkan Larabawa da bambance-bambancen kabilunsu annabi ya haɗu da su. Yanzu Hausawa akwai Katsinawa, akwai Zage-zage, akwai Kanawa, akwai Sakkwatawa, duk kashe-kashen Hausawa ne ko? To manzo Allah cikin gatan da Allah ya masa, duk kashe-kashen Larabawa annabi yana da dangantaka da su. In ka bi ta wani waje ya haɗu da Sakkwatawa a waje kaza, misali kenan. In ka bi ta waje kaza ya haɗu da Katsinawa a waje kaza. In ka bi ta waje kaza ya haɗu da kaza. To laifi ne ka zo zaka yabi annabi kuma ka zagan masa iyaye. Yace da ka je ka wajen Abubakar, ya san silsilata, ya san tsatsona, ya san lungu da lungu na nasabata, ya gaya maka. Kar ka je garin tare mun faɗa kuma a ga ka ɓallo ruwa. Wadda da yawa daga cikin waƙoƙin yabo da ake a yau da zaka ɗora su a ma'aunin shari'a, wallahi dukan masu yi za a rinƙa yi, ba fa yaban su ba. Dan a zamanin Sayyidina Umar sai da ya koma yana zana masu waƙa dan ya saita musu harshe. Censorship board Umar ya fara buɗe ta. Yace daga yanzu duk mawaƙin da ya ce ya sha giya ko ya yi zina sai mun masa haddi. Saboda su kuma a adabin Larabci ba za ka taɓa waƙa ba ka yabi giya ba, saboda yadda giya take da tasiri a wajen Larabawa. Ko mawaƙan musulunci na Larabawa in ka karanta waƙoƙinsu za ka ji yaban giya. Daga nan da yawa daga cikin Hausawa suka kwaikwayo.
Zaka ji mu ma mawaƙan Hausa suna yaban giya. Ɗaiɗai ne mawaƙin ƙasar Hausa tsoho wanda baka ji ya wasa giya ba. To asali daga wajen Larabawa aka kwaikwayo. To shine Sayyidina Umar ya ce to daga yanzu kuma wani zaka samu mutumin kirki ne fa, ba abin da ya haɗa shi da giya, amma saboda tasirin adabin waƙa in dai zai waƙa sai ya faɗi giya. Wani ya ce maka ya kwana yana sha. Umar ya ce to duk wanda ya ce ya kwana yana sha ya tona mana asirin kansa, za mu zane shi. Aka taɓa kamo wani mawaƙi, mutumin kirki ne ya waƙarsa amma ya bi giya. Umar ya ce ku zane shi. Ya ce ya za ka zane ni, ai ban sha ba. Ya ce ba kai ka faɗa ba, ga waƙarka. Ya ce to ya amiral muminina, in ka ce za ka yi min haddi saboda na ce na yi, wanda hakan shari'a ne, domin shaidar da tafi kowace shaida shine mutum da bakinsa ya ce ya yi abu, wanda tafi kowace shaida ƙarfi. Ya ce to kuma dai da ƙur'anin za ka ƙyale ni ba za ka dake ni ba. Ya ce to saboda me? Ya ce ya Allah daman ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawuna alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna. Ya ce to ai ƙur'ani dama ya faɗa muna wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna, muna faɗa abin da ba ma yi. Ya ce eh to kuma fa haka ne. Da haka dai da Allah mutane mu gane da kyau abubuwan da ake yi na fitsara, na rashin dacewa da sunan yaban annabi ba daidai ba ne ba, wallahi ba daidai ba ne ba. Wallahi ba annabi ba, wata kalmar da ake faɗa ko mai unguwar unguwar ko ka gaya wa kaci masa fuska, kaci masa fuska. Kuma ya kamata a ce yaban annabi ana yin sa cikin natsuwa. Imamu Malik in zai karantar da hadisan annabi sai ya yi wanka, ya fesa turare, ya sa mafi kyawun kaya. Babu majalisin da ake ganin sahabbai suna natsuwa irin majalisin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ka'idar la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. In ana karantar da hadisai natsuwa ake yi. Umar ɗan Khattab ya ga waɗansu mutane a masallacin Annabi suna magana da ɗaga murya, ya ce a je a taho da su, aka kamo su. Farko Umar ya tambaye su, ku ƴan Madina ne ko baki ne? Kowa ya faɗi ƙauyen su ba. Ya ce to kun yi sa'a, wallahi da ƴan Madina ne ku yau da sai jikinku ya gaya muku. A masallacin Annabi kuke ɗaga murya? Alhalin Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ba ku san wanda yake kwance a masallacin nan ba. Amma ana ambaton sunan annabi ana cafewa, ana murza ƙwaya, ana sha, wajen ma ya zama dandalin sai da ƙwaya. Yara sun yi askin banza, babu kamala, babu natsuwa. Abinda kullum muke kalubalantar shehunan da suke koyar da wannan, inda gaske ne duk waɗannan abubuwan da ake na dukan ƙirji da sunan zikiri, ya kamata a ga shehunai ne farko. Ka taɓa ganin wani shehi ya zo ana wannan zikirin bugun ƙirjin da shi? To in aikin aljanna ne ba shi kamata a gani ba farko. To amma sai dai a turo muridai, saboda abin ba na natsuwa ba ne. Amma duk abin da za a yi na natsuwa sai ka ga su shehunan a gaba. To ya kamata kai kuma ka gane duk abin da ba za ka ga shehunka a gaba ba, to wannan abin ka sa masa alamar tambaya. Manzo Allah duk abin da zai koyar na addini shi ake fara gani a gaba, dan ya koyar a koya daga gare shi. Allah ya sa mu dace. To da ka dai wa ayyuhibbal mar'u mar'a la yuhibbuhu illa lillah. In zaka so mutum kar ka so shi dan wani abu sai dan Allah. Yana son Allah kana son sa, baya son Allah baka son sa. In yana son Allah ka so shi, duk abin da ka samu ta sanadiyar sa za a gina shi ne akan soyayyar da kai masa dan Allah. Ba ana nufin dan kana son wani yana son Allah kuma kada wata manfa'a ta duniya ta shiga tsakaninku ba. Wata manfa'a ta duniya za ta iya shiga tsakaninka, amma asalin soyayyar akan me aka ɗaura? To a nan ne za ka gane duk kuma abin da za ka samu in asalin soyayyar ba dan Allah ba ne to asara ce, kuma wannan soyayyar haramun ce, kuma wannan soyayyar masu ita sai sun yi nadamar yinta a lahira. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Masoya a wannan rana shashin su sai ya ki shashi in dai ba dan Allah aka yi soyayyar ba. Inna mattaqattum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dha idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab, kamar yadda ayat za ta zo a nan gaba. Wannan abubuwa guda biyu, ay yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa ay yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. In dai mutum yana da wannan ɗabi'a biyu, cikon ta ukun, wa ay yakraha ay ya'uda fil kufri ba'da id anqadhahu Allahu min kama yakrahu ay yuqdhafa fin nari. Ka rinka kyamatar kafirci irin yadda kake kyamatar wuta.
Domin kafirci yana kai mutum zuwa ga wuta. To in kwa baka son wuta, to za ka ƙi hanyar da za ta kai zuwa ga wuta. To idan mutum ya haɗa waɗannan abubuwa guda uku, manzo Allah ce shine in yana bautawa Allah zai rinka jin daɗi, shine zai samu nutsuwar zuci, shine zai samu kwanciyar hankali da addininsa. Amma in ba haka ba, sai kaga mutum kawai yana addini ne saboda ya tashi ya ga iyaye da kakanni suna yi, bai da yadda ya iya, bai da wani option, bai da wani choice, dole ne kawai ya yi sallah tunda ya ga kowa yana yi. Amma baya tuna ko jin a jikinsa sallan nan yaya ma ɗanɗananta yake. Shin sallan nan rashin yinta akwai wata damuwa? Shin sallan nan in ina yin ta jikina yana amsawa, in ban yi ta ba jikina yana reaction? To matuƙar baka jin wannan, kawai addini kake na gargajiya, rakiya kawai kake yi. Kuma abin da zai sa ka ji wannan shine sai ka cika waɗannan abubuwa guda uku. Wa fi riwaya, a wata ruwayar, la yajidu ahadun halawatal imani, ba wani wanda zai ji daɗin imani da nutsuwa da kwanciyar hankali ta sanadiyar imani, hatta yuhibba Allah wa rasulahu, hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda ila al-kufri ba'da idh anqadhahu Allah kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Shine ila akhirih da malam ya ishara a nan. Ma'ana a wata ruwayar farkon hadisin ba thalathun man kunna fihi ba ne ba. A farkon hadisin la yajidu ahadun halawatal imani hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi zuwa ƙarshe. Wa an ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, man ahabba fillahi, ya ce duk wanda ya so dan Allah, wa abghada fillahi, ya ki dan Allah. Wani yana kin Allah, ka ki shi, ko mu yafi kowa kusanci zuwa gare ka, tunda baya son Allah baka son sa. Cewa baya son Allah ma'ana baya son gaskiya, baya son addinin Allah, rabu da shi, kowaye shi. To wannan shi yake nuna kai kuma din kafi son Allah. Amma wani baya son Allah, tunda jam'iyyar siyasa ta haɗa ku, a je zuwa, ba matsala. Kamar yadda za mu ji wasu 'yan siyasa suna faɗa, sai ya ce kafirin jam'iyyarsa, sai ya kama suna, ya fi musulmin jam'iyyar hamayya. Ka ƙarya yake, wannan ba musulmi ba ne ba, iskancinsa kawai yake. In dai har kana jin kafirin wata jam'iyya, kafirin jam'iyyarka ya fi musulmin wata jam'iyya saboda bambancin jam'iyya, to wallahi ƙarya kake, ba musulunci kake ba. Abin da ya kamata mu sani shine dole ne a ci kasuwa da maki, dole ne a ci me kasuwa da maki. Ba dan kana so ba jam'iyyar siyasa za ta haɗa ka da wani kafiri, amma kar ka yadda wannan kafirin ya fi soyayya a gare ka saboda musulmi dan uwanka dan kun bambanta jam'iyya. In kai haka, to ka sani ka warware addininka. Ba ikon ka ba ne, ba isar ka ba ne jam'iyyar ka ta zama kaza. Dokar ƙasa ce ta jam'iyyu, kuma kowa yana da damar ya zama ɗan kowace jam'iyya. Kamar kasuwa ce, baka isa baka ce wannan kasuwar kawai ta musulmai ce. A'a, ko da ta musulmin ce, amma kafiri zai zo ya siya, za a siyar masa. Shine Bahaushe yake cewa dole ne a ci kasuwa da maki, baka da yadda ka iya ne. Kamar duniya ce ita kanta, baka isa baka ce duniya mutane sai sun zama musulmi duka, bayin kanka ba ne, ko da a san ranka ina ma a ce to, amma me abin ba haka ya ga dama ba. To a larurance da Allah ya yi mu wasu musulmi wasu ba musulmi ba, mu tafi haka a larurar, haka ya ga dama, haka yake so ya gan mu. To amma akwai ka'idar da ya dora mana mu kuma mu sani waye namu, waye kuma ba namu ba. Duk duniya asalin mu ɗaya ne, dukkanin mu ƴan adam ne, duk kowa ubansa Adamu ne, duk kowa uwarsa Hawwa'u ce. To amma Allah ya kaddara duniya dole za a yi soyayya, dole za a yi kiyayya. To sai kafa mana sharaɗi a addini: in za mu soyayya dan kaza za mu, in za mu kiyayya dan kaza za mu. To yin wannan shine addinin. Allah ya bautar da mu da wannan ka'idar. Ina fata an gane. To wannan shine abin da ya kamata mu gane. Amma kai ka ce da wane gwandawa ne, kuma wanan nan ya saba wa ka'ida ta shari'a, ko wannan abin da ka faɗa ya saba wa ka'ida ta shari'a, to ka sauka daga layin Allah, ka sauka daga layin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko shakka babu zaka iya ganin maslaha kai a tunaninka tafi a waje kaza. Kila wani kafirin ma sai Allah ya haɗa ka da shi a tunani a wannan. Amma ka sani cewa in magana ake na waye naka, to musulmi shine naka, wanda ba musulmi ba kuma ba naka ba ne. Shi yasa a da'awar sunna, da'awar da Qur'ani da hadisi suka gina akai, ba yadda za a ce wai ga dan takara musulmi da kafiri, wai a ce kafiri ya fi musulmi. Ƙarya ne. Duk wanda ya gaya maka ƙarya ne.
Kafiri zai iya zamowa satarsa bata kai ta wani musulmi ba, zai iya yiwa, amma kada wannan ya burge ka. Shi yayi abin da ya fi wannan laifi, shine kafircewa Allah. Ai tun da ya kafircewa Allah, ba wani abu da zai burge ka da shi in kana da hankali. Amma zai iya yiwa yana da tausayi irin na ɗan adam, zai iya yiwa yana da kyautatawa irin ta ɗan adam, amma uwa uba wacce ita ce jigo, kyautatawa ga Allah, ya rasa ta. To a wannan wajen ya samu zero. Kuma duk wanda ya samu zero a wannan, a matsayinka na musulmi, ko ɗari nawa ya samu a kowane waje, banza a banza ce. Shi yasa kamar yadda malaman mu suke faɗa, suke nanatawa, wannan ita ce daidai, wannan ita ce aƙida ta musulunci. Da za a tsayar da musulmi da musulmi, to ana zaɓar wanda ya fi gwanda-gwanda ne. Dan ina tare da ɗan siyasa ne, ba fa ina nuna cewa wankakke ba ne ba, amma irin ka'idan nan ce da baƙin irin wanda baki-baki. To haka da zaka zo ka haɗa da musulmi da kafiri, ya za a yi ma ka haɗa? Afa naj'alul muslimina kal mujrimi? La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. To kaga da wannan zaka gane kuskuren waɗansu malamai da suke subin da baka su ce da musulmi wane wanda suka samu saɓanin fahimta da shi gwanda kafiri wane. In aka ce su yi fashin baki, to ai kafiri wane bai ma san shehu wane ba bare ya zage shi. Shi a wajensa musulunci kawai san shehu wane da zagin shehu wane. Shi fa ya manta kafirin fa Allah yake zagi. Shi a wajensa da a zagi shehu wane gwanda a zagi Allah. Shi a wajensa da a zagi shehu wane gwanda a zagi manzo Allah. Kafiran nan sun zagi Allah, sun zagi manzo Allah, amma shi duk a wajensa daidai ne, gwanda su akan wanda ba zai zagi shehu wane ba. Kaga wannan lissafi ne, lalataccen lissafi, lalataccen lissafi totally. Allah ya sa mu gane. To da haka Abdullahi dan Abba zai ce duk wanda yake yin so dan Allah, yake yin ki dan Allah, wa wala fillahi, yake goyon baya dan Allah, wa ada fillahi, yake adawa dan Allah, ba dan me zai samu ba, fa inna ma tunalu wilayatullahi bidhalika. Manzo Abdullahi dan Abba zai ce to ku sani daman walittakar Allah da haka ake samunta, so dan Allah da ƙi dan Allah, da shi ake samun walittakar Allah. Walan yajida ta'amal imani, kuma wanda yake ba zai taɓa samun ɗanɗanon imani ba wanda yake yin abu saɓanin haka. Wa in kafurat salatuhu, ko da sallarsa ta yawa, wa saumuhu, ko da azuminsa ya yawa. Da yawan musulmi gama gari sun ɗauka yawan sallah shine mai addini, yawan azumi shine mai alamar imani. Ba haka ba ne ba. Ko shakka babu, ba za ka zama mumini ba sai kana sallah, amma wani za ka fi shi sallah ya fi ka imani. Ga karin example, bar ku lura ku gani. Kar mu ɗauko daga sama, mu ɗauko daga tsakiya ma. Da Abubakar As-Siddiq da Anas ɗan Malik, wa ya fi imani? Abubakar, ba ko shakka. To amma kun san sayyidina Abubakar sallah nawa yayi a duniya? Shekara nawa yayi yana sallah? Abubakar kwata-kwata shekarun da yana sallah ba su wuce shekara 24 ba. Domin idan ka ce an aiko annabi yana shekara 40, Abubakar kuma annabi ya girme shi da shekara 2, kaga kenan Abubakar ya fara sallah ne yana ɗan shekara 38, kuma ya rasu yana ɗan shekara 63. To lissafa min, daga 38 zuwa 63 nawa ne? 25. Sallar shekara 25 Abubakar ya a duniya. Anas ɗan Malik kuwa tun yana ɗan shekara 7 annabi ya je Madina. Muƙaddara ma sai da ya kai shekara 10 ya fara sallah. Anas sai da ya shekara 135, azumi bai taɓa sha ba sai shekara 2 kafin ya mutu. Yanzu idan ka haɗa sallar Abubakar da sallar Anas, tawa tafi yawa? Ba ma haɗi. Anas ya yi sallah ninki ukun ta Abubakar, ya yi azumi ninki ukun na Abubakar, amma ba za ka taɓa haɗa su ma a imani ba. Nisan da Abubakar yau Anas ko ƙurarsa baya gani. Akwai mutumin da bai taɓa ma sallah a duniya ba kuma ɗan aljanna ne, shine Abdullahi ibn Amir, mutumin Madina ne. Shi ya zo ana shirin fita jihadi, ya ga annabi da sahabbai an shirya za a fita, ya ce ina za a je? Aka ce jihadi za a je. Me kuma jihadi? Aka gaya masa. Saboda me? Aka ce saboda ka'idar musulunci kaza. Ya ce na karɓa, ashhadu an la ilaha illallah anna muhammadar rasulullah. Aka fita da shi jihadi, ya mutu a can. Annabi ya ce dan aljanna ne, bai taɓa sallah ba. Za ka haɗa kanka da shi?
Yau shekarar ka 40 ko 60 kana sallah, sa'an ka ne? To da yawa daga cikin mutane sun ɗauka yawan sallah shine kaɗai ma'auni na imani, yawan azumi shine kaɗai ma'auni na imani. Sai ka ga wani ɗan damfara ne amma yana azumin Litinin da Alhamis, yana ganin ai zai sha. Ɓarawon gwamnati ne amma duk Litinin da Alhamis ana azumi. Ba a ce laifi ba ne ba, amma kar wannan ya ɗauke ka. Za ka iya tara azumi da yawa, ka tara sallah da yawa, ka je ka shiga wuta. Shi yasa Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba kadai fa nagarta shine ku kalli gabas ku yi sallah ba, a'a, akwai wasu ayyukan. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakina wa ibn as-sabili was sa'ilina wa fir riqabi wa aqama as-salata. Kaga aqama salata ma sai a ƙarshe. Wa ata zakata wal mufuna bi ahadihim idza ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba'th. Collectively Allah ya haɗe sai ya ce ula'ikal ladhina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun. Dan Allah kaga aqama sala annan aka kawo ta. Amma mutum a wajen kasuwancinsa ɗan damfara ne, macuci ne, ya tauye mudu, yayi kaza, yayi kaza. A zancensa makaryaci ne, yayi kaza, yayi kaza. A tarbiyyar 'ya'ya zero ne, ya haifa ya zubar. A kaza, a kaza, a kaza, duk komai zero ne. Amma kullum a sahun gaba yake a sallah, kuma yana tsammanin an je lahira shi da Sayyidina Abubakar za su yi kafaɗa su shiga aljanna. Ya gama aikin gwamnati, bai tsina wa kowa komai ba, ba gidajen ɗan boko ne, yana ganin tun da Najeriya ake adalci shine kowa ya zo a yi masa daidai. A'a, adalcin federation ba haka ba ne ba. Da yawan 'yan boko mu suna buƙatar orientation akan adalci, adalci na federalism. Idan aka ce ƙasa haɗaka ake, to federalism system yana nufin ka taimaki mutanenka lokacin da ka samu dama, shine adalci. Shi yasa ita kanta dokar ƙasa in za a ɗau aiki ake raba slot. Kuma in aka zo aka yi ma'aikata a jiha kaza, to dole 'yan jihar sai sun cike slot kaza, su ake bawa wannan da. To wannan shine adalci na federalism system. Ma da yawan 'yan boko ba sani ba, ya gama aikin gwamnati bai taɓa ɗauka wani ɗan uwansa aiki ba. Shi ai adali ne, equally ake daidai da haba lalla ba gidaje ne kai. Ka tambayi kiristan da ya sauka daga kan kujerar taka shi yayi, kuma ka jira wanda zai hau shi yayi. Yanzu maganar budget ake yi, na ga mutane sun fara fitowa, shugaban kasa ya kai tiriliyan kaza jiharsa, a to sai kawo arewa. Ai kun yi kuskure ai. Me yasa aka ce a rinka karɓa? Me yasa aka ce a rinka karɓa? In naku yana nan ya kawo muku, in kun gidadawa ne bai kawo muku ba, shi zai kai nasu. Sai a koya muku daga gaban kun samu kuma ku kawo naku. Shine ka'idar. Shi yasa Malam Aminu Kano ne aka ce ko Sardauna ne ko Tafawa Balewa ne, tun lokacin ba da mulki. Bayan an ba da mulki aka zo aka zauna manyan ƙasa gaba ɗaya na kudu da na arewa, ko bayan amalgamation ne an haɗe gundumar arewa da kudu da kaza, an zo an haɗu. Sai ɗaya daga cikin manyan kudu ya ce to ya kamata mu manta da saɓanin da ke tsakaninmu, mu zo mu haɗa kai a raya Najeriya. Sai ɗaya daga cikin manyan mu ya ce a ba haka ya kamata ka faɗa ba, kai kuskure, ya kamata mu san muna da saɓani, mu zo mu gina Najeriya. Kaga magana ta hankali, mu san muna da to mu waccan maganar da manyan su suka faɗa ita ta shiga kunnen mu, mu har yanzu ba mu gane akwai saɓani ba a ƙasar. To amma mu kuma tamu da manyan mu suka faɗa ita ta shiga kunnen su, su sun gane tuntuni ƙasa akwai saɓani. Saɓanin shine in yi ƙoƙari in gina nawa, in yi ƙoƙari in gina ɓangare na. Amma kullum mu ba mu da wayo kullum, saboda wallahi muna da matsala a cikin 'yan bokon mu. I'm sorry to say, amma wallahi wannan shine reality. 'Yan boko sun ja mu tun daga independent 1960 har yau arewa bata ci gaba ba. Tun da lokacin sahun farko na 'yan bokon farko suka kau su Sardauna masu boko da addini, tun da suka tafi wallahi muke shan wahalar 'yan boko tsantsa. Za ka sha mamaki idan ka ga suna kewayawa cikin al'umma, buƙatar su ce kawai ta zo, amma da sun biya buƙatar su sai kai ta neman su ka rasa. Wanda a lokacin ya fi kamata a fi alaƙa, su ɗaukan mana ma'aikata, su yi kaza, su yi kaza, su kawo abubuwa yankinmu na ci gaba. Amma suna ƙi, ba sa yi, bai dame su ba. Ƙila in ka haɗu su adalci, ai mu ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Malami na Kano ya ce ƙasa ɗaya Al'umma ɗaya, amma kowa da gidan ubansa. Kuma wannan shine gaskiya. Allah ya sa mu gane. Da haka manzo Allah ya ce, Abdullahi dan Abu zai ce, wa in kathurat salatuhu wa sawmuhu, ko mun yawan sallaka ko mun yawan azuminka, in baka hada da waɗannan ba, to kai ba mai imani ba ne. Hatta yakuna kazalika, har sai ka zama kamar yadda aka faɗa: ay yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, ay yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa ay yakraha ay ya'uda ila al-kufri ba'da idha anqadhahu Allah min, kama yakrahu ay yuqdhafa fin nari. Wa qad sarat ammatu mu'akhati an-nasi ala amri ad-dunya. Abdullahi dan Abbas ya ce abin mamaki, mafi yawan alaƙoƙin mutane a yau za ku ga ana gina su ne akan tantagaryar biyan buƙatar duniya. Me zan samu, me za a yi mun? Wani lokaci ko tunanin me al'umma ta ma za ta samu baya biyo baya, ballantana uwa uba maganar me addini ya ce. To gidadancinmu ya kai, musamman akan maganar siyasa, kawai alphabet ɗin shi yake ɗaukan mu. Alphabet ɗin kawai AAA BBB. To amma za ku ga waɗanda ba mu ba, ba haka suke ba. Su addininsu suke bi ba jam'iyya ba. Addininsu suke bi ba jam'iyya ba. Yanzu zaɓen da aka yi bayan nan, ɗan takararsu duk a coci aka ce kowa ya zaɓe shi, kuma ko ina shi suka yi. Babban riba da nasarar da Allah ya mana da ya karya su da haka, wallahi da Allah ya jarabce mu sun ci, mun gama yawo. Na farko tukuna musuluncin yayi ƙasa. Abin da suke yaɗawa a duniya na cewa a Najeriya dan me su ake su suka fi yawa, to da wannan ya nuna. Duk da duniya ta san ƙarya suke yi, mun fi su yawa, to amma ita duniya proving take so. In kun ce kun fi su yawa, me yasa da aka yi zaɓe suka kada ku? To amma yanzu kaga ta wannan kaɗai Allah ya kayar da su. Wannan shine mafi sauƙi na abin da koda da shi musulmi ya mora a wannan rayuwar, a wannan zaɓen, an rage masa gori na a ce arna sun fi ka yawa. Wanda a jihohi da yawa muna gani ba su kai ma su samu ɗan mataimaki ba, amma sun danna musulmi, sun hana su ma kujerar shugabancin da murɗa murɗarsu da kaza. Yanzu ka kalli jihar Taraba, 'yan Taraba suna gaya mana musulmi fa a Taraba su ne 62%, Kiristoci ko 50% ba su kai ba a Taraba. Amma a Taraba mataimakin gwamna musulmi ba su isa tsayar ba, saboda muna da kidahumanci, muna da rashin wayo. Idan aka zo sai a zubo mana jam'iyyu 10, sai duk a dara mu. Shi yasa lokacin zaɓe a nan, jam'iyyar da a Kano muke sa'in sa da ma'abutanta, ita muka yi ta cewa a zaɓa a Taraba, saboda a yi wa addinin gata. Yanzu kaga abin da gwamnan Kaduna wanda ya tafi yayi, ya yi wa addini gata daidai gwargwado a iya inda yake iya. Yadda za ku gane, idan aka zo zaɓe a Kano, Kiristocin Sabon Gari ba sa zaɓen Kano, ba sa yin zaɓen gwamna, ba sa yin zaɓe kwata-kwata. Amma kun san abin mamaki, zaɓen da ya wuce, kansilan Sabon Gari Labour Party ce ta ci. Labour Party ce ta ci kansilan Sabon Gari. Saboda me? Saboda an gina su su yi zaɓe akan me? Aƙida, aƙida. Su in dai coci ta ce kaza za a zaɓa, shi suke zaɓa. Zaɓen gwamna su bai haɗa su da ƙasa ba, saboda sun san ko jaki ko alade ya mulki Kano, su ba ruwansu, ba matsalar su bace. Amma ina cocin su ta saita su? To ina ma a ce musulmi yadda muke da yawan nan, jihohin da muka san musulmi suna da rauni, a ce za mu rinka yin irin wannan tsari, da ba a danna ƴan uwan ma irin waɗannan wajajen ba. Amma yau zaka samu yaro ƙarami a cikin musulmi, in wani malami ya ce kaza, in ya saba da ra'ayinsa, zai iya fitowa ya zagi wannan malamin. Amma su kuwa suna fa da bambance bambancen jam'iyyar, amma in coci ta ce kaza, ba za ka taɓa ganin yaro ya fito yana zagin malaman su ba. Sun fi mu wannan bambance bambancen ba, domin Allah ya gaya mana, kuma ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa sanin su, yace tasabuhum jami'an wa qulubuhum shattan. Kuna ganin su kamar kulle suke, amma sun fi ku rarrabuwa. Amma idan buƙatar su ta duniya ta zo wacce za su danne mu, ba ka ganin raba-raba. Saboda sakarcin mu da rashin hangen nesan wasu daga cikin mu da yawancin jahilci a cikin mu yafi yawa. Duk al'ummar da kaga tana baragada, jahilai ne a cikin ta suka fi yawa. Amma su sun yi iya ƙoƙarinsu wajen rage wa kansu adadin jahilai, ta kai yaransu makarantu, ta ɗaukar nauyin 'ya'yan da suka haifa ba su haifa su zubar ba, ta ɗaukar nauyin 'ya'yansu a dunkule. Coci kaza tana ɗaukan yara kaza ta ba su scholarship, in damar aiki ce Coci za ta je ta yi fighting, ta samo, ta zo ta raba. To da haka suka riƙe al'ummarsu. Mu kuma da wannan muka ƙi, muka watsar da al'ummarmu. A gidaje za ka ga mutum yana da wadata, ‘yan uwansa ne na jini sun taimake shi, amma ba zai iya taimakon su ba. A unguwa ana tare da mutane za su faɗi su mutu, ‘ya'yansu ana ji ana gani sai dai su zama ‘yan iska, sai dai su zama ‘yan ƙwaya. To shi yasa dole za a yi ta samun barkewar al'amura a cikinmu da tarwatsewarsu. To sannan uwa uba abin da shi zai saita mu din shine addini. Kuma a wajen da yawa daga cikinmu, musamman miyagun 'yan siyasa, babu abin da suka tsana irin addinin, saboda su da jahilcinmu suke cin karansu ba babbaka. In dai za mu dawo cikin hayyacinmu mu san addininmu, to ba za su yi kima a idanmu ba, saboda za mu yi so ne dan Allah, mu yi ƙi dan Allah. To in dai za a yi wannan, sun san ba su da farin jini. To bari su ta watsa al'amuranmu, irin waɗannan abubuwan su ta gudana a cikinmu don su ci gaba da cin ribar jahilcinmu da koma bayanmu. Allah ya kiyaye. Da haka Ibn Abbas ya ce wa qad sarat ammatu mu'akhatin nasi ala amri dunya wa dhalika la yujdi ala ahlihi shay'a. Kuma irin wannan soyayya kadai ta biyan buƙatar duniya ba za ta tsinana wa masu ita komai ba. Yadda zaka gane so ƙarya ne ba na Allah ba ne, in an bashi ya yadda, in ba a bashi ba ya zagi. In utiya radiya wa in lam yu'ta sakhita. Manzo Allah ya ce Allah wadaran mai irin wannan ɗabi'a. In an bashi ya yadda, ba manufar yake wa hidima ba, a'a, kansa yake wa hidima. In utiya radiya wa in lam yu'ta lam yarda. Manzo Allah ya addu'a da tofin alatsi ne, ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul khamisa, ta isa Abdul khamila, ta isa wantakash, fa idza shi fa isa wantakas fa idza shika falan taqash. Manzo Allah ya ce duk mai irin wannan ɗabi'a Allah wadaransa ya kifa da ka, in ya shiga bala'i kar Allah ya fitar da shi. Rawahu Ibn Jarir, Ibn Jarir Tabari ya rawaito wannan hadisi. Wa qala Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala, Abdullahi dan Abbas ya faɗa yana mai fasara faɗin Allah madaukakin sarki, wa taqatta'at bihimul asbab, duk wata dangantaka ta yanke a tsakanin su. Qala ya ce ai al mawaddatu, soyayya da Allah ya ce wa taqatta'at bihimul asbab, duk wata dangantaka za ta yanke a ranar lahira tsakanin wanda ake bi da wanda suka bi su, in dai ba akan gaskiya ba, in dai ba akan ka'idar da Allah ya dora mu akan ta ba, ta so dan Allah da ki dan Allah. Duk wanda ka so shi ba dan Allah ba, ka ƙi shi ba dan Allah ba, to a ranar lahira soyayyar da kake masa sai ta zama kiyayya tsakaninku. Duk wata alaƙar da kake ganin tana gudana tsakaninku a duniya, wallahi sai ta ɓace. Sai ya ce bai san ka ba, kai ma baka san shi ba, ya tsine ma, ka tsine masa. Fihi masail, mala ya ce wannan babi a cikin sa akwai mas'aloli. Al'ula tafsiru ayatul baqara, mas'ala ta farko fassara ayat suratul baqara. Athaniya, mas'ala ta biyu, tafsiru ayati bara'a, fassara ayat cikin suratul tauba, ita ce suratul bara'a. الثالثة مسألة أكو وجوب محبته صلى الله عليه وسلم, وجب son النبي صلى الله عليه وسلم على النفس har a karan kai, wal ahli da iyali, wal mali da dukiya. Sai ka fi son annabi sama da yadda kake son kanka. Shi yasa sahabbai idan wani abin ki ya tunkaro annabi suna iya ba da kansu. Ɗaya daga cikin sahabbai shine abin nan Talhatu ibn Ubaidillah. An kawo annabi sara da takobi a gaban idansa, ba yi da wani takobi ko karfan da zai kare, ya sa hannunsa. Ya gwammace a tsinke hannunsa kafin abin ya taba manzo Allah. Wani daga cikin sahabbai aka yo kan annabi da kibiyoyi, ya rufe haka sai da bayansa ya zama kamar bushiya, kaca kaca aka yi masa da kibiyoyi dan dai annabi ya kuɓuta. To kaga sun fifita san annabi sama da me? San kansu. To wannan shine cikar imani. Imani ma baya yiwa sai da shi. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, nafyul imani, kore imani, la yadullu alal khuruj min al Islami, ba a kowane lokaci yake nuna mutum ya bar musulunci ba, amma dai bai da imani. Al-sadisa, mas'ala ta shida, a'malul qalbi al-arba'i allati la tunalu. Al-khamisa, ta biyar, anna lil imani halawatan, imani yana da zaki da ɗanɗano. Kad yajidu hal insanu, mutum na iya samun wannan, wa kad la yajiduha, kuma yana iya rasawa. As-sadisa, ta biyar, a'malul qalbi, ayyukan zuci, al-arba'i guda huɗu, allati la tunalu wilayatu llahi illa biha, wanda ba a samun walittakar Allah sai da su. Su ne wanda muka karanta a cikin hadisin Anas.
Wala yajidu ahadun da'amal imani illa biha, kuma ba wanda zai ji ɗanɗanon imani sai ya haɗa su. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, fahamu sahabi lil waqi', fahimtar da sahabi Abdullahi dan Abbas yayi wa rayuwar yau da kullun, shine waqi'i. Anna ammatal mu'afa ala amri dunya, kan cewa mafi yawan ƙaunar da mutane suke wa juna a yau dan duniya ce kawai, ba wai tsantsagwaran dan Allah da ma'aiki bace. To kaga wannan a wancan zamanin kenan, ballantana kuma me a yanzu. To amma wannan kuma ba daidai ba ne ba. Athamina, mas'ala ta takwas, tafsiru wa taqatta'at bihim al-asbab, fassara faɗin Allah da ya ce wa taqatta'at bihim al-asbab, duk wata dangantaka za ta yanke. Ibn Abbas ya ce dangantaka ana nufin ƙauna, al-mawadda. At-tasi'a, mas'ala ta tara, anna min al-mushrikina man yuhibbu Allah hubban shadidan, lalle daga cikin kafirai akwai mai son Allah so mafi so mai tsanani. To amma inda matsalar take kuma yana iya son gunkin sa ma irin wannan sa. Shi Allah duk komai in za ka yi masa shi kaɗai ake wa, ba a haɗa shi da kowa, ba a yi wani irin nasa. In ka ce ina son Allah kuma kana son wani irin wannan son, to ka zama kafiri, ko da annabi ne kuwa. Ko annabawa da ake cewa a so su, son su baya kaiwa na Allah, domin shi Allah ba a haɗa shi da kowa cikin komai nasa. Amma sau da dama akan ce san Allah da san ma'aiki, saboda shi san annabi ai Allah ne ya ce ai masa, da haka in ka so annabi Allah ka so. To amma hakan ba yana nufin irin san da ake wa annabi irin sa ake wa Allah ba, ba haka ake nufi ba. Al'ashira, mas'ala ta 10, alwa'idu ala man kanat thamaniya ahabba ilaihi min dinihi, narko akan duk wanda wa'ancan abubuwa guda takwas suka fi soyuwa gare shi sama da addininsa, wanda aka ambata a suratul Tauba, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, har zuwa ƙarshe. Alhadiyata ashar, mas'ala ta 11, anna man ittakhadha niddan, duk wanda ya riki wani kini ko kishiya ko abokin tarayya, tusawi mahabbatuhu mahabbatallahi, wanda ƙaunarsa ta yi masa daidai da ƙaunar Allah a zuciya, fa huwa shirku al-akbar, to ya sani ya aikata babbar shirka. Allah ya tsare mu da babbar shirka har da karaman ba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.